Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu, mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan cewa ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altina Musakwaci ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To yau dai ina ganin kamar ba sai na ce ba, sanin ƙa'idoji da irin yadda wannan fili ke tafiya, na tabbatar da mai kallo da saurare zai tunanin cewa abin da za mu tattauna akan wani abu ne wanda ya kasance abin da ake magana kuma abin da ya shahi kowa, ba wai arewacin Najeriya ba yanzu kam, ba Najeriya ba, kusan za a cewa duk duniya. Yau za mu tattauna ne akan wannan sabuwar matsala, sabuwar cuta wadda ta game duniya gaba ɗaya, wato wannan cuta da aka ce ma cutar coronavirus. Kuma tare da ni mun gayyato wani ƙwararre domin tattauna akan wannan magani. Yau masu kallon mu, muna tare da bakuncin Dr. Yahaya Muhammad, wanda Dr. Yahaya Muhammad kuma da nace consultant ne ko kuma a ce ƙwararre akan curuta ko kuma a ce ƙwayoyi, bincike akan curuta masu yaɗuwa. Dokta, muna muka barka da zuwa.
Barka da zuwa jama'a, assalamu alaikum.
Masha Allah. Dokta dai a nan a asibitin Usman Danfodiyo da kuma Jami'ar Usmanu Danfodiyo nan yake bincike ne dai da sauransu. Dokta, kamar yadda na ce, a wannan magana ta coronavirus kusan ita ce abin magana. Ita ce idan ka je kai kusan da gwamnati da kai komi dai yanzu magana kenan. Gashi ta taso, gashi ana maganar ta. To muhimmancin mu kira ka mu yi magana, ka san abu in ya taso kowa na magana irin wadda ya ga dama.
Haka ne ƙwarai.
Shi yasa muka ce bari mu biɗi ƙwararre mu tattauna da shi akan wannan abu. Dokta, muna son kawa masu kallon mu sauraron mu bayani, shi ita wannan coronavirus da aka faɗi ainihi menene ita?
Jama'a, assalamu alaikum. Wato daga farko a ƙwayoyin cuta kala huɗu ne wanda muke da su. Akwai abin da aka sani na bacteria, akwai na virus, akwai na parasite, sai akwai wanda ake ce ma fungi. Now ita ƙwarar cutar virus a ciki ita ce gaba ɗaya mafi ƙanƙanta, wadda ba a gani da ido, wadda sai an yi amfani da madubin likita babba, ba irin na yau da kullum ba. To ita wannan coronavirus ɗaya ce daga cikin dangin family na, kamar 'ya'ya ne ga viral family. To kuma kar a yi tunanin coronavirus ɗin sunansu ne gaba ɗaya, suna da yawa kuma suna tare da mu kusan fiye da shekara 50 da suka wuce an san da su. To amma ita wadda aka gano kwanan nan ita ce wadda ba a san da ita ba. Inda za mu iya tunawa, a kwanaki can an yi wani abu da ake ce ma SARS coronavirus, Wanda ya affecting mutanen China.
SARS coronavirus.
To ita wannan SARS coronavirus ita yaya ce ga wannan. Baccin ita kuma akwai wata kwanan nan shekara 3 zuwa 4 da ya wuce wadda ake ce ma MERS coronavirus, wato Middle East Respiratory Syndrome. Ita kuma ta addabi ƙasashen Saudi Arabia da su Iraq, Oman da sauransu. To wannan sabuwar da ta hito, daga farko ban san sunanta ba, suka ce mata novel coronavirus, wato ma'ana sabuwa wadda ta wanzana ba a san da ita ba. Da aka dan ci gaba aka ci gaba, sai aka canza sunanta, aka maida mata suna COVID 19.
19. Ita naka ji ana.
19 saboda a shekara ta 19 ne aka gane ta, 2019. While COVID Ba a san da ita ba.
Inda an kai to ba a san da ita ba.
Eh, amma do an san akwai coronaviruses, to amma ita din ba a san da ita ba sai wannan karan. So shine takaitaccen bayani na menene coronavirus ɗin. Maybe zan iya ɗan ƙara bayani akan ta kaɗan na ya take. Wata ƙwaya halitta ce da aka halitta da wani abu cikin jikinta wanda ake ce ma RNA. Zagaye da RNA ɗin nan Tana da wata riga. Riga ɗin kuma ta mai ce. To inda Allah yake da rahama shi kenan. In yayi abu kuma sai ya kawo sauƙi.
Sai ya kawo sauƙi.
So mai ɗin nan yana da saurin narkewa. Sai sa zaka ji an ce tana da saurin mutuwa in an yi amfani da abubuwan yau da kullum wanda za su kashe ta. So shine takaicen bayani na coronavirus.
To likita, kamar da ka ce ko kuma na ce, abin da ya samu ka ce kai mana bayani. Ka san idan abu ya hito, mutane komi magana a cikin komi labari za ka ji da mayan da a gaskiya da wanda bai da gaskiya. To mi a tarihin ita wannan coronavirus?
Yawwa, Kamar wannan din, a ainihin tarihin da aka samu, ta fara a wani gari ana ce mai Wuhan.
Wuhan.
Wuhan ɗin nan a garin China ne.
A ƙasar China.
A ƙasar Sin kenan. So abin da ya faru, ana tunanin cewa ta fito ne ainihi daga jemagu.
Jemagu.
Eh, daga jemagu ta fito ta shiga ɗan adam. To yanzu daga jemagun ma da wasu kuma irin halittu ana ce masu pangolins, ba mu da irin su ana. So su pangolins ɗin nan ana samun su a can. So tsakanin jemagu da pangolins sai ta shiga kuma ɗan adam. To amma yanzu ma ba a damuwa da wannan hanyar kamuwa da su ta jemagu. Yanzu hanyar da suka fi yaɗuwa shine daga mutum zuwa mutum. To shine origin na ita wannan virus ɗin. Su kuma wannan ne zai kai mu ga bayani na gaba akan cewa taya take yaɗuwa. Because cuta ce ta mura. To kuma mun san yadda mura take da saurin kamuwa. Ba iska take bi ba, amma kamar in mutum yana magana zaka ga akwai wasu ƙananan abubuwa Da ke fitowa daga bakin shi, su ake ce ma droplets.
da ke hitowa.
So waɗannan droplets ɗin suna da ɗan nauyi in suka fito. So in suka fito, mutum yana kusa da kai yana magana ko ya attishawa ko ya tari, za su fito daga wani su shiga wani, da ƙarfi su shiga wani.
ƙarfi.
In suka ɗan tsaya suspended a iska haka ba da daɗewa ba, saboda nauyin su sai su faɗi. So suna iya faɗuwa a kan tebura, za a iya ganin su a kan ƙofa, a kan maybe wajajen buɗe ƙofa, wajen ATM da sauransu. So su ɗin ne wannan particles ɗin da in wani ya zo ya taɓa ko ya shaƙa, ya taɓa ya kai ma idon shi, za ta iya shiga ta ido, za ta iya shiga ta hanci, za ta iya shiga ta baki.
Kila ma ta baki.
So shine sai a kamu da shi da sauƙi. Kuma babban haɗarinta da aka fi tsoro da shi, ba wai kisa da take ba, tana kisa, amma kisan ta bai kai irin na su Ebola ba, bai kai irin na su Lassa ba, tunda ita kamar ana batun mortality rate ɗinta, tana kashe, in mutum 100 ne, tana kashe uku a cikin 100 yanzu dai. Ko a Italy da suka fi mutuwa, ƙasar Italiya, bai wuce mutum 4 cikin 100 ba. Babban tsoronta da ake shi ne saurin yaɗuwarta.
Saurin yaɗuwa haka.
Mutum ɗaya zai iya yaɗa ma mutum 10 a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Subhanallah.
Saboda mura ce. So shine babban tashin hankalin ita coronavirus.
To ka ce ba ta taya ga iska.
Iska, eh.
To amma mu ga mu yanzu misali nan Najeriya, wani ya shigo ya taho, an ce ya kamu da ita, sannan ga wasu waɗanda ya haɗu da su, maza maza an ce sun kamu.
Yawa, babban hanya dama kamar yadda na faɗi shine yanzu in wani, mun san yadda a rana mutum so nawa yake sa hannun shi a fuska ko tari ko abu.
Eh, gaskiya. Haka.
So mutum yana ɗauke da coronavirus, yana tari ko yana atisha ko yana an da hannun shi ke amfani. Wannan hannun nashi kuma bai wanke ba, bai zo ya sa wani abun wanke hannu ya yi ba, ya zo ya gaisa da wani, yadda muke masabaha kuma gashi mu al'umma arewa kullum masabaha muke da juna.
Balle aka So eh, gaskiya ne.
So ka zo kuma ka kai a fuskarka, kaga to haka sai mutum ya
Ƙwarai da gaske. Ka san ma wata gaiso in an ka yi sai an taɓa nan kuma an taɓa
an taɓa fuska. To shine babban matsala. So wannan shine hanyar da ta fi kaɗuwa, amma har yanzu babu wani hujja da ya gwada cewa ana kamuwa da ita ta iska.
yawo cikin iska,
Babu. Sai sa ake ta advocating for mutane su tsaya nesa da juna kuma a rage musabaha har sai mun fahimci me ke faruwa.
Gaskiya ne. Dokta, idan ciwo ne da wannan, A menene alamomin wannan ciwo?
Na'am.
Idan ta kama mutum, waɗanne alamomi za a gani domin a ce a ƙila mutum ya kamu da wannan ciwo?
Yawa, alamomi da aka fi gane wannan ciwon, Mura ce kamar yadda na faɗi. To amma ba mura ba ce da take zuwa da zubar da majina daga hanci, kuma tana zuwa da tari. To amma tarinta yana zuwa ba majina. Yawanci dry cough ne. So kuma tana zuwa da zazzaɓi, shine ma ke fara wanzuwa. Daga zazzaɓi sai mutum ya ji jikin shi layi-layi, ya gaji. Daga nan sai tari. To tarin ba majina, amma babban abin da aka fi tsoro ga wannan cutai, kamar su sauran cututtuka da na bayani, su Ebola, wanda sai kana da zazzaɓi kake yaɗa ta. To ita wannan in mutum ya kamu da ita, dama tana ɗaukar kwana 14 kafin ta bayyana. Amma kuma tana iya zuwa kafin haka. Amma dai babban lokacin da take ɗauka, maximum period, shine 14. So a cikin wannan kwana 14n, mutum ko dai zai zo da tari ko zai zo da zazzaɓi. Zazzaɓi ke fara wanzuwa, sai tari, sai gajiya da sauransu. But kafin wannan ranakun mutum yana iya yaɗa ma wani. Shine babban sharrinta.
Haka matsala.
Wato Kafin ta hito wani na iya yaɗa ma wani.
Wato hito kenan ko?
Shine babban abin da aka fi tsoro game da ita. Ba kamar sauran cututtuka ne ba da sai in ka ji a jikinka baka lafiya zaka iya yaɗa ma wani. To sanda ka kamu, sanda zaka yaɗa ma wani ma kai baka sani ba. Shi bai sani ba.
Eh, haka ne.
Kuma har yanzu abin da muke fama da shi a nan ƙasai, mun gode ma Allah da in har zaka iya cewa ina tunanin na kamu ga aboki na kaza, to da sauƙi. Amma har in ta shiga cikin al'umma ta fara yaɗuwa, abin da ake ce ma community spread, so shine babban illarta.
Ta tahiya.
Ta tahiya.
Ba a san
yanda ba a san waye kamu ba, ba a san waye zai kamu ba. Sai sa ake cewa mutane a guji taruka kar a zo ta fara wannan yaɗuwa. To wannan shine ba a iya coping, because za ta zo ta yi kamar asibitocin da muke da su ba za mu iya taking care of wanda za su zo da wannan ciwon ba. To sannan kuma zai iya sa daga farko ka san na faɗi ba ta kisa sosai. So in ya kasance ta yaɗu sosai a al'umma, to ya kasance asibitoci ba za su iya ɗaukan nauyin marasa lahiya da za su zo ba, to za a samu babban matsala, saboda za mu yi overwhelming resources da muke da shi na asibitoci, ya kasance ba a iya maganinta. To shine babban abin da ake tsoro.
To wai likita, ni da wani jin nuka ana haɗin mu 'yan Afirka ba mu kamuwa da ita.
Wato wannan dai shaci faɗi ne.
To.
Ba wani evidence, ko in ce ba wani hujja a likitance da ya gwada mu 'yan Afirka ba mu kamata. Allah ya mana rahamar shi ta cewa ba ta nan ta fara ba. Kuma Allah kamar ya hasko mana ta madubi sai ya fara da ita da manyan ƙasashe da muke tunanin su ne gagarabado a duniya suka fara kamuwa, don a gwada mana cewa to mu shirya.
Tun nesa. Ƙwarai da gaske.
Amma babu wani hujja cewa ɗan Afirka bai iya kama ta ko wani composition na jikinmu. Akwai 'yan Afirka da ke China wanda sun kamu da ita.
Sun kamu.
Ga kuma 'yan uwanmu yanzu muna gani yau a ce kaza ya kamu, gobe kaza ya kamu. So abubuwan da ya kamata mu ci gaba da yi su ne abubuwan da za mu yi na kare shigowarta.
To dokta, ka haibu kai can. Ina magana kuma cewa wai a ba ta son zahi, saboda haka mu ƙasashen mu nan ba ta kama tun da zahi gare mu.
Wato magana harka biyu ce. Ita virus din in ka ɗauke ta, ita kanta virus ɗin, da gaske ba ta son zafi, saboda in ka tuna na yi bayanin cewa tana da riga ta kitse wadda ta lulluɓe ta. Su duk inda kam kitse ji zafi yana narkewa.
Narkewa zai yi.
To amma in tana ita kaɗai kenan, kamar yanzu mutum ya yi tari a waje kuma hasken rana ya yi aiki a kan shi, to wannan hasken ranar zai kashe ta in tana waje.
Nan take, nan take.
To amma kuma in ta shiga mutum, zahin jikin mutum ko zahin da zai ji ko zahin gari bai hana yaɗuwarta. So kaga magana ce ta zahi na kashe ta in tana ita kaɗai, amma kuma in tana cikin jiki zahi bai da wani illa. Me dalili na? Saboda akwai ƙasashe kamar su Saudi Arabia da Iran wanda suke da zafi irin namu kuma fiye da namu, kuma suna nan tare da ita.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Tabbas haka ne.
So mu yi ƙoƙari mu kiyaye kanmu kuma mu yi addu'a Allah ya kawo mana
Wato likita dai abin da yake cewa mutum zama ne dan Afirka ko kuma zama ne wanga gehe mai zahi to ba dalili bane illa ta tsaye.
baya hana kamuwa. Ba shi. Kwarai.
To likita, Ciwo da ya shiga shigo.
Ya shiga.
To ana jin labari ne nesa nesa, ana haɗin mutum guda, har yanzu ba a mutu ba. Yau a Najeriya gashi an kai mun da 40. Wani ya mutu, wasu na nan suna ta kamuwa. To wai waɗanne hanyoyi ku likitoci za ku ba al'umma shawara?
Wannan wani lokaci ne wanda al'umma ya kamata ta zo gaba a haɗa kai da malamai da likitoci da sauran masana, a zo a ga wace hanya ya kamata a bi a yi maganin wannan yaɗuwar wannan ciwo. Na farko, akwai magani da za mu iya bi, ko in ce kiyaye, hanyoyin da za mu bi mu kiyaye mu kaɗai as individuals. Akwai wanda kuma al'umma ce za ta zo ta kiyaye. Akwai wanda kuma malamai ne za su faɗi, akwai wanda kuma gwamnati ne. In ana batun individual, wani hanyoyi za ka bi ka kare kanka?
Kai Matsayinka na mutum magidanci misali.
da kuma Kwarai, da kuma iyalinka. Na farko shine abin da ake ce ma social distancing. Mu tabbata cewa duk wanda za mu yi masabaha da shi, ba mu san yanayin da yake ciki ba. Mu ba da at least mita 1. Mita 1 shine ka ɗan miƙa hannunka haka. So ka ba da wannan distance.
Kamar dai yadda mun ka zanna hakan game To.
Haka. So kar ku zo fiye da haka. Kar ka zo fiye da haka. So shine mita 1 na farko ko 1.5. Na biyu, a musabaha. Musabaha za mu iya yin ta ta hanyoyi da yawa. Za a iya haka, "Salamu alaikum." Sallaman ita ce "Assalamu alaikum." A ansa.
Kwarai da gaske.
Ba dole sai an kai ga hannu ba.
Tunda lura ta kama.
Tunda lalura ta zo, saboda ba a san hannun mutum me yake ɗauke da shi ba.
Gaskiya ne.
Na biyu, in ka san kana tari, kar ka shiga jama'a. In ya kama dole sai ka shiga za ka yi tarin, to ka yi amfani da tissue paper ka yi tari. In babu, ka sa hankici. Amma mu ba mu cika sa hankici ba a kan, saboda hankici za ka yi tari za ka maida shi.
Kwarai ka sa kana ganin yana nan kenan.
Kuma kila in ka je wani yaro ne zai wanke ya kamu.
Gaskiya ne, haka ne.
So sai sa ba mu cika sa hankici, mun yi son tissue.
Amma shi tissue ka ga aka a tuɗa a kaɗa wani wuri.
To amma in babu haka din, to mutum in har zai yi tari, ya yi tari a haɓar wannan ɗin shi, haɓa hannu, shine ake so kai tari. Wannan in muka duba duk wannan wasu hanyoyi ne da Musulunci dama ya koya mana.
Dama gaskiya haka ne.
Musulunci dama ya koya mana.
Gaskiya.
Al'adar mu ta koya mana.
Gaskiya ne.
Kakka yi tari cikin jama'a. In za ka yi tari, ka rihe baki.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
In za ka zo buɗe ƙofa ko za ka yi wasu abu, mun san ana gabatar da dama akan duk abin da za a yi. Amma akan wannan abun za ka ga mutane suna cewa duk abun da za ka yi, kakka taɓa fuskarka, kakka taɓa fuskarka.
Matsalar ta tattawo.
A hana mutum taɓa fuska yana da wahala.
Don bai san sanda ka taɓa ba.
Ba ka sani.
Bai san
To amma akwai wasu hanyoyi kuma da su mutane suka scientists suka faɗi wanda is good, shine ka yi amfani da hannun hagu ma buɗe ƙofa da sauran abubuwa har mu hita wannan matsalar.
Gaskiya ne.
Shi kuma hannun dama sai ka bar shi akan taɓa fuska.
Gaskiya ne.
Taɓa fuska, taɓa cin abinci da waye, kai amfani da hannun damanka.
Gaskiya ne.
Wani abu na buɗe ƙofa, ɗauka abu, ɗaukar waye, wanda shi tunda ba lallai hannun hagu kai amfani da shi a kanka ba, sai a bar shi ma hannun hagu.
Haka ne.
Another wani hanya da za mu iya bi mai wannan banda tari da social distancing ɗin da ake faɗi, shine mu guji taro na inda ya cinkoso na al'umma. Duk inda za mu je taro da ya wuce mutum 10,
Kamar yanzu irin a ce taron ɗaurin aure, taron minana da sauransu, ya kamata
ya kamata duk mu sauƙaƙa ma kanmu. Mu sauƙaƙa ma kanmu har mu fahimci me ke faruwa da wannan cutar.
Gaskiya ne.
Kuma abu ne ta annoba ta shigo. Annoban nan da ta shigo, ci gaba za ta yi da yaɗuwa in har ba a samu an dakatar da ita ba. A waɗannan su ne hanyoyin da mutane za su iya dakatar da ita. Wata hanya kuma shine wanke hannu. Wanke hannun nan kuma a tabbata an yi shi da sabulu ko toka, kamar yadda muka sani. So any of them zai yi. In ba a samu wannan ba, a wani lokaci ana iya using hand sanitizer ɗin nan. So kuma hand sanitizer ɗin nan, ba yadda ake ta gwada ba ita ce dole sai ita ba.
Eh, haka ne.
In har zaka samu sabulu ka wanke hannunka, yayi wadatar. To amma in kana yanayin da babu sabulu kowa zaka iya aiki da ita.
Gaskiya ne, tunda ko ina ga kanan kuma ka shiga nan kila ka haɗu da wasu nan, kila kai Larurori nan ka taɓe taɓe nan. To sai ya zamanto kana
Kuma shi ma kanshi hanyoyin da za a bi a wanke hannun yana da matakai matakai, ba kawai a facalcala ruwa ba ne inda lokaci.
Ko za ka gwada mana gashi saboda
Babban hanya da za ka bi ka wanke hannu, na farko in kana da Kamar zobe ko mata suna da wani abu, to ya kamata ka cire.
zobe.
In ka cire, preferably ka yi amfani da dan baka san wa ya taɓa ba.
Tau, kai haka. Baka san wata ba, nan ma akwai wata.
In ya zo a hannunka haka, ƙarƙashin farce cuta na taruwa.
Gaskiya.
So za ka fara da nan.
Da su sai kai
Sai kai haka. Kun ga nan tsakiya ɗin nan za a cuɗa, sai ka dawo, sai ka zo sai ka wanke bayan hannu. Ana yawan mance bayan hannu, musamman nan.
Ƙwarai da gaske.
Sai ka ƙara wanke bayan hannu na nan. Sai ka zo kuma wannan shi ma ana wancewa da shi.
To, gaskiya da.
Sai a zo kuma a yi haka na ƙarshe. So shine babban hanyar da zaka bi ka wanke hannu.
To likita, ya Ya kamata a ce ga abin an gwada wa mutane irin airport da mina don kuma kawai sai haka ai mai haka ya haka haka shikenan ya wuce.
ko da ruwa ko da sabulu. Caɓawa kawai ake, ya tafi, Ya tafi. To kaga bayan hannu ba a wanke ba, Ba a wanke kumba ba, ba a wanke gehe ba da wannan.
Ashe nan take ba ashe.
So in kuma ka yi inda ruwa da sabulu ne, babban abin da za ka yi shine kamar hannunka ya bushe. In ka ba hannunka ya bushe, sai ka tafi. Another hanya da za a iya bi shine kamar irin masu paper towel ɗin nan, kamar tissue, kana iya amfani da shi inda ruwa kai da sabulu ka goge hannunka. Abinda ba mai advocating ba shine ana using towel, saboda towel zai ɗauki Ya ɗauka.
Wanda aji, kowa to ya ɗauka. Wani ya zo ya shaha ya aje tashi.
Ya ɗauka.
Wani ya ɗauko ya dambara.
Ko kamar irin na airport ɗin nan da ake sawa wanda yake jan hannu, shi ma ba mu san shi, ba mu san shi. So in har ka wanke hannu, ka bar shi ya bushe haka. In bai zai, in kana sauri ne kuma, ka sa tissue ka goge a yada. Sannan kuma hanyoyin da kuma za mu ƙara bi a still as individual, muna ta magana tissue a yada a yada. So yanda ma za mu yada sharan mu, shi ma kanshi yana da amfani.
Ma suna da nata.
Ya kamata mu kulle ta a leda, mu san cewa masu mana aiki wanda za su je su zidda wannan share, su ma za su iya kamuwa daga ita. Saboda ƙwayar cutar in ta fita za ta iya awa 4 kafin ta mutu.
Okay, awa 4.
Eh, za ta iya awa 4 kafin ta mutu, tana nan.
Tana nan? Kawo.
So wani in ya zo ya taba zai iya kamuwa.
Gaskiya ne.
To a hanyoyin da kuma al'umma ne za su zo su zauna da malamanmu, ana mutuwa daga wannan cutai. Kuma hakika in aka yi wankan gawa ko aka sa likkafani, wannan damshi damshin nashi za a iya kamuwa. So ya kamata mu zo a yi fatawa, in an samu mutum ya kamu da wannan cuta ya mutu, suwa za su yi mai wanka, ya za a yi wankan, wane kaya za a sa? Akwai kayan da in an sa za a kare jiki. Akwai kuma hanyoyin da za a bi a sa wannan body bag, kamar a wannan jaka ta gawa ɗin nan. Akwai farare, ba sai baƙaƙe ba, wanda ko da an sa mutum a likafani sai a sa shi ciki a wani. Kaga duk wannan wani abu ne da ya kamata mu a arewa mu zo mu magana. Shin wanda suka mutu daga wannan cutar, ya za mu binne su yanda shari'a ta yadda, ba a saba ma shari'a ba? So kaga wannan al'umma ne za su zo su yi gaba.
Gaskiya ne.
Ba an hana sallah ba, amma abin da aka ce a takaita jam'i yanzu har sai mun fahimci me ke faruwa.
Gaskiya ne.
Saboda in aka bari abu ya ta tafiya kamar gobarar daji, ya zo ya fi ƙarfin asibitocinmu, to za a shiga matsala sosai. Ya kamata malamai a yi fatawa a takaita jam'i a masallatanmu har sai mun fahimci me ke faruwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kasuwanni wanda ba na abinci ba, ya kamata a san yadda aka yi aka rufe su yanzu, kar abin ya zo ya fi ƙarfinmu. Wannan duk abu ne da al'umma za ta yi kuma gwamnati za ta yi.
Gaskiya ne.
Shine takaitaccen bayanin akan hanyoyi. Akwai wasu abubuwa kuma kamar issue na face mask. Za ga mutane na ta yawo da face mask. Wato in ka san ka kamu ko ka je garin da suka kamu, to yana da kyau ka sa face mask.
Ka sa.
Kuma face mask ɗin nan, ko tari za ka yi ko waye, ka yi shi ciki.
Ciki.
Saboda ita virus ɗin tana da ɗan girma, so wannan ƙofofin ba zai bata ta hito ba in ka sa wannan safan ta baki kenan ko rigar baki. Now kamar wanda bai kamu ba kuma yana cikin jama'a, kuma wanda bai zo kusa da wani ba, ba dole ba ne ka sa face mask, saboda ba iska take yi ba.
Gaskiya
Sai sa ko mu a wannan shirin cikin mu ba wanda ya sa face mask, because ba dole ba ne in dai ka ba da wannan distance ɗin.
Gaskiya ne.
Ba dole ba ne ka sa face mask. So zaka ga mutane kuma ba su fahimci wannan ba, ana ta sayan shi, ana ta sawa. Eh, in aikin ka ya danganci kana cuɗanya da mutane kusa kusa, yana da kyau ka sa. To amma in dai zaka iya maintaining wannan distance, ba dole ba ne ka sa. Ma'aikatan asibitoci a basu su su yi aiki da wannan, saboda su kullum suna coming across patient da dole sai sun sa.
Likita, nan zan so in wata magana.
Na'am.
Ban sani ba ko za ka yi ansa ta, saboda kila layin ku na likitoci.
Na'am.
Amma dai wai likita, idan ya kasance mutum yana wani wuri, bai iya kila kai kai na asibiti ko kuma bai da hanyar zuwa asibiti, sannan ya ji irin waɗanga alamomi, waɗanne irin abubuwa za ka ba shi shawarar shi a ƙashin kan shi domin kila ya samu sauƙi?
Ok, in mutum ya samu kanshi a cikin irin wannan yanayin, a duk inda yake, abun farko da zai yi shine killace kanshi. Waya ɗin nan yanzu kusan kowa yana da waya.
Gaskiya ne.
So akwai nambobi da za a kira na NCDC wanda za mu rubuta su, su kansu jama'a su gani. Akwai sun yi simplifying ɗinsu, suka ce 0800 corona. Wato in ka duba wayoyinka ba sai ma ka riƙe ba, kawai za ka danna 0 0 0, sai ka danna CORONA, ka samu namba kenan ta NCDC, yadda ba sai wani ya haddace namba a kan shi ba. So za su iya zuwa su gaya ma mutum ta ya zai yi. Amma kuma abin da ya fi sauƙi shine kowace jiha akwai mutane da ake kira state epidemiologist. So shi state epidemiologist ɗin ya kamata kowa ya samu nambar shi. Duk inda mutum yake, ya gaya mashi cewa yana suspecting yana da wannan matsala, yana da waye, zai gaya mai ya tsaya. Za a turo jami'ai su zo su bincika. In har aka tabbatar da cewa yi qualifying akan waɗanda za a iya ba taimakon gaggawa, saboda abin an yi yawa, so za a turo mota a ɗaukai, za kuma a kai shi. Amma akwai wanda za su yi waya ɗin ba su kai wannan matakin ba, ba za a saurare su ba.
To likita, shin akwai hope na, ko kuma a ce akwai wani haske da ake gani wanda zai iya samun maganin wannan ciwo cuta?
Na'am. Kwarai, akwai haske sosai, saboda akwai magunguna da da yawa ake jarabawa.
Masha Allah.
Ba na son in faɗi sunansu kada mutane su je a yi ta siye, a yi ta abin nan.
Gaskiya ne.
Dan an samu haka. An samu mutane sun je sun ta sayan magunguna akan dan wasu sun faɗi wanda ba a tabbata ƙarhinsu ba. Akwai magunguna ko a Najeriya yanzu haka ana jarraba magunguna guda huɗu a Lagos, kuma an ci sa'a wasu sun yi. To amma irin wani abu sai an tara da yawa, an samu enough data, shine za a iya cewa ko magani na yi ko bai yi. Ƙasashen duniya ma da yawa suna ta trying magunguna da yawa akan wannan abu. Shawaran dai da zan ba da shine a je asibiti. Eh, kamar yadda yawancin haihuwa zaka ga asibiti ake, to ko ya aka yi suspect wannan cewa a je asibiti.
To a dai To dokta, yawanci ga al'adar mu ƙarshen wannan shiri mukan yi gaisuwa mu ce salamu alaikum. Yanzu ko bisa ga lalura, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dokta. Masha Allah. Masu kallon sauraron mu, kamar da kuka gani dai, nan muka zo ƙarshen wannan shiri yau, inda muka tattauna akan wannan curuta wadda ta abin ta game duniya, wadda ake ce ma curutar coronavirus, inda muka tattauna tare da Dr. Yahaya Muhammad, wanda ƙwararre ne a nan asibiti da kuma Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke garin Sokoto. Dokta, muna godiya bisa ga wannan dama da ka ba.
Na gode ƙwarai. Na gode.
Sunana Altina Basakwaci, kamar yadda kuka sani, ni ke ƙoƙarin kawo muku wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce baya ɓoyin cibi, wanda kuma kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka,
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, ranar wanka.